CBN ya umarci bankuna su fara biyan sabbin kuɗaɗe a kan kanta. Babban bankin Najeriya CBN ya umarci bankuna da su fara biyan mutane da sabbin kuɗaɗen naira a kan kanta, amma kar ya kai sama da naira 20,000 a kowace rana. Daraktan sadarwa na bankin, Osita Nwanisobi, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ƙara da cewa babban bankin zai haɗa gwiwa da hukumar 'yan sandan Najeriya, hukumar tara haraji ta tarayya FIRS, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC da kuma sashen kula da harkokin kuɗi na Najeriya NFIU don hukunta masu wulaƙantawa da sayar da sabbin kuɗaɗen. Ya ce babban bankin Najeriya CBN ya lura tare da nuna matuƙar damuwa kan yadda wasu mutane suke sayar da sabbin takardun kuɗi da aka yi wa kwaskwarima da kuma waɗanda ke yin abubuwan da ba su dace ba da kuɗin ta hanyar yin liƙi a wuraren bukukuwa, wanda hakan ya saɓa wa doka.
Domin samun ingantattun labarai, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora, ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na Facebook ko kuma Instagram ko kuma a TikTok, Ruwan Dare TV gama duniya.